Tawa ita ce, hakika akwai ƙarancin wayewa ga waɗansu shugabannin namu. Wasu lokuta muna iya gano abin da su ba sa ganewa. Menene abin da ya sa na ce haka, muna gano abin da su ba sa ganewa? A matsayinka na shugaba, me za ka fara dubawa? Matsalolin talakawanka da kuma future ɗinka, ma'ana dai gaba, me gaba za ta haifar. Yawanci muna yin wasu abubuwa ba tare da tunanin menene abin da gaba zai haifar ba, sai kuma gaban ta zo sai a ce za a ɗinke ɓarakar da aka yi a baya. A wannan lokacin an gama a ƙasa Najeriya wallahi. Mun waye, mun yi hankali kuma mun yi karatu. Idan kuna ganin kamar akwai irin yanayi wanda zai zo a baya wanda zai sa idan lokacin zaɓe ya zo za a ɗau wani abu a ba mu domin mu zaɓi wani, duk irin ta'asar da ya aikata mana, to nan lissafin ku daina shi. Domin tun da har muka sami dabarar yin zanga-zanga a karan kanmu, to komai ma za mu iya yi domin ganin cewa ƙasarmu mun dawo mata da martabarta da kuma kimarta. A daidai wannan lokaci, saƙon da nake so in aika, ina aika sa ne ga 'yan jam'iyyar APC waɗanda suke ganin suna da dama da iko ta idan zaɓe ya zo za su iya kashe kuɗi domin a zaɓe su ko kuma su yi murɗiya. Ba zai yiwu ba. Shawara ɗaya, biyu, uku nake ɗauke da ita a gare ku. Shawarar farko dai ita ce, maudu'i na farko, dole ne sai kun duba wane ne akan kujerar shugabancin ƙasa, ya adadin lafiyarsa take, ya adadin shekarunsa yake, ya adadin shi kansa future ɗinsa ma dai ya yake gabaki ɗaya. Bi ma'ana, yana da tabbaci shi a karan kansa na cewar zai iya kwashe wannan tenure, shekaru 3 na nan gaba a mulkinsa ba tare da wata tangarɗa ba. To idan ya san da cewar haka, kaga ba ma ya lissafin na gaba kenan watakila. Ku ko kuna da ƙarfinku a jikinku, kuna da lafiya cikakkiya, kuna da komai wanda zai iya ja idan cancanta ta zo a kanku, ku samu dama irin wacce take ta ƙara samun waɗansu muƙaman a gaba. Wanda shi ba lallai yana da wannan tunanin ba. Wataƙil dama tunaninsa na iya mulkin shekara 4 ne a Najeriya. Kaga kenan an kai ku an baro ku, kun riƙa wannan gwamnati kuma kun dawo babu ƙarfi. Bi ma'ana wata gwamnatin kuna ji kuna gani kuke wa kamfen. Menene abin da zai sa ba za ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ba wajen gayawa Baba Bola Ahmad Tinubu gaskiya a matsayinku na shugabanni waɗanda kuke tunanin gabanku, mai gobanku za ta haifar? Jam'iyyar APC kuke so ta mutu ko kuma me kuke nufi? Idan an ce talaka, talakan nan da shi zai zaɓe ka, to ka ƙuntata wa talakan, to ta ya zai ƙara zaɓen ka a nan gaba? Kamar kai Kashim Shettima, kai ne wanda ake tunanin nan gaba idan babu Bola Ahmad Tinubu za ka iya zama shugaban ƙasar Najeriya. To how? Ta yaya? Ta ya za ka zama shugaban ƙasar Najeriya bayan kuma kun tallafa mai an kashe Najeriya? Waye zai fito ya ƙara zaɓen ku? Ku tunani, wallahi ku farka. Na rantse da Allah, Tinubu ba gaba yake kallo ba, bayansa yake kallo a yanzu kuma da yake wannan lokacin a yanzu. Dama bayansa dole ya kalle ta tunda ya ce ya kashe kuɗi, kaga zai mai da kuɗinsa tunda yanzu kuma yana kan lokacin yanzu, kaga zai kalli yanzu da kuma maudu'i na nan na shekara 3, ta yaya zai cika aljihunsa da kuɗi kamar yadda ya kashe. Idan kuka tallafa mai ya samu wa'annan kuɗaɗen, ba ruwansa fa da nan gaba zaɓe ko ta mutu ko ta rai jam'iyyar APC. Kaga kenan kun kashe kanku, babu abin da ya damu wani. Wannan lissafi ne da ba kowa zai iya lissafa shi ba yanzu haka a Najeriya. Wallahi, wallahi, wallahi ina mai tabbatar muku da cewa jam'iyyar APC ake so a kashe. Kuma idan aka kashe ta, ku aka kashe. Ba kwa tunanin gaban ku, kuma ba ku samu ba, shi kuma yanzu yana kai. Why not ba za ku gaya mai gaskiya ba? Ku ba ku da tunanin da za ku gaya masa gaskiya? Ku gaya masa, in kuma ya ki ɗauka, ku yi bore mai a ciki. Mu ma muka yi bore, mu talakawa da mu kai ku manyan mukamai ba, muke tsoron za a hallaka muku wani abu, muka yi bore. Ku yi bore saboda goban ku. In kuma kun ce a'a shikenan, za ku zo ku rasa ga baki ɗaya. No, ba wai ina maganar ba ne wai zan maku dabara saboda abu ya dame mu. Simple tunanin da na samo ne, ba lallai a ce wani a cikin ku ya samo. In ko ya samo, to wallahi kwakwalwarsa ba ta aiki, domin magana ta haka take, ba gudu ba ja da baya. Wannan ƙarin haske ne kuma bayani ne yadda za ku fuskanci gobanku. Kada mutumin da ya yadda ya zo ya kawo muku wani abu wanda zai lalata ma gobanka. Duk mai son lalata ma gobanka baya son ci gabanka, wallahi baya hangen gobansa, domin yau ita ce gobansa tun daga ta nan yana ciki. Lissafinsa iya na yau ne. Gashi kuma yana ci, yana sha, kuma yana samun abin da yake so a Najeriya. Shi yasa ma har ya kafa dokokin da za a sake samun waɗansu abubuwa masu nauyi su shigo ta hannunsa. Na tabbatar duk wanda zai samu wani abu a wannan abin da aka kafa, ba mu talakawa ba, ba ku mataimakansa ba, ba ku waɗanda dai kawai 'yan jam'iyya ba, wallahi tallahi sai ya fi kowa samu.
To don haka moriyarsa yake ci, kuma da ku yake amfani. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Mu ba abin da ya dame mu, shawara ce tamu. Idan muka yi nazari muka samo wani sabon abu a dangane da kowa ma, mukan iya ba shi shawara domin ya samu mafita. Mu dama talakawa Allah ne mafitan mu, mun gano. Mun riga mun bar wa Allah. Zanga-zanga ce mun fara, an ƙi kallon mu, an ma yi wata magana ta daban ba ma wacce mu muka zo da ita ba. Don haka mu mun haƙura. Yanzu ƙalubalen ya rage gare ku. Mun san me muka bar wa gaba. Wallahi, wallahi, muddin ba a gyara ba, babu wani talaka da zai sake fitowa ya dangwala wa jam'iyyar APC in dai yana da tunani. Na gaya muku wannan magana kuma ku rubuta ku ajiye. Gwara ma tun farko kun san yadda za a yi ku yaƙi waɗanda suke azzalumai daga cikin ku. Kun tsaftace kanku. Babu inda zalunci yake ɗorewa. Ku ba za ku duba wannan ba? Wallahi duk inda zalunci yake baya ɗorewa. Ba ku sani ba? Kun sani. To kuma ta yaya za ka riƙa tunanin za ka ɗore kai? Kowa ya